Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Wanda suke so su ringa bibiyan mu za su iya danna subscribing da ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a koyaushe duk lokacin da muka ɗora. Kuma wannan wani shiri ne na musamman da muka shirya mai dama. Kamar yadda muka gaya muku, muna da shirye-shirye wanda suke masu ƙawatarwa wanda suka shafi rayuwarmu da addininmu. Wannan shiri ya ƙunshi abin da yake wasu haƙƙoƙi na ɓangarori wanda za mu tattauna a kansu domin mu ji inda muke kuskure da kuma inda muke yin daidai domin mu ƙara tabbata a kai. Inda muke kuskure mu gyara, abin da muke kuma na daidai a ƙara tunatar da mutane domin su ma'ana sake samun ƙarfin gwiwa a kan wannan. Abu na farko wanda za mu magana a kansa a wannan shiri shine na farko, haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin ɗan adam a musulunci. Haƙiƙa ɗan adam haƙƙoƙinsa suna da yawa a cikin musulunci, kuma nau'o'insu kala-kala ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa waɗannan haƙƙoƙi ta hanyar faɗa a cikin hadisai kala-kala, sannan kuma a wajen inda manzo Allah ya aikata a aikace, sannan manzo Allah ya fuskantar da al'umma ta hanyar wahayin da aka yi masa da a kiyaye haƙƙin ɗan adam saboda mahimmancin ɗan adam. To insha Allahu za mu ambaci wasu daga ciki wannan haƙƙin ɗan adam ɗin. Na farko daga cikin haƙƙin ɗan adam shine haƙƙin rayuwa. In aka ce rayuwa, ita ce rayuwar ɗan adam, a kare ta, a mutunta ta, a girmama ta, kamar yadda Allah ya kare wannan haƙƙin rayuwar ɗan adam ɗin. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai ingantattu akan nuna mahimmancin rayuwar ɗan adam. Kafin sannan akwai aya da Allah yake cewa: wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah maɗaukin sarki ya haramta face sai da haƙƙi. Don haka bai kamata a matsayin ka na musulmi ka je ka zubar da ɗan uwan jininka musulmi ba. Rayuwar ɗan adam tana da muhimmanci, kuma haƙƙinta yana da girma a cikin musulunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin huɗubatul wada, ma'ana huɗuba ta hajjin ban kwana wacce daga ita bai sake zuwa wannan aikin hajjin ba, wanda shine saƙonsa na ƙarshe ga duniya gaba ɗaya. Manzo Allah yake cewa: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haram. Manzo Allah ya ce haƙiƙa jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a tsakaninku, ka hurmati yawmikum haza, kama alfarmar wannan rana ta yau, ranar Arfa kenan. Manzo Allah yake cewa fi shaharikum haza, fi baladikum haza, a cikin wannan wata naku na Zulhajji, a cikin wannan gari naku na Makka. Saboda haka sai manzon Allah ya nuna girman haramcin zubar da jinin ɗan adam da kuma nuna cewa ɗan adam a kiyaye haƙƙinsa abu ne mai girma a musulunci. To yana daga cikin haƙƙin ɗan adam na farko haƙƙin rayuwa. Dole a ban mutum ya rayu ba tare da an gimtse masa rayuwarsa, ba tare da wani haƙƙi na musulunci ba. A cikin musulunci akan iya salwantar da rayuwar mutum idan ya zamto ba shi da amfani, kamar misali wanda ya kashe rai, annafsu bin nafs. Ran da ya kashe rai aka tabbatar da yayi wannan kisa, to shi ma fa sai a zartan mai da hukuncin kisa. Walakum fil hayati hayat, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, kamar yadda Allah ya faɗa, ya kuma abota hankali, a cikin kisasi fa akwai rayuwa mai daɗi ta kwanciyar hankali. Yayin da aka ce wane ya kashe, shi ma an kashe shi, gobe wani ya sake aka kashe shi, to insha Allah za a zauna lafiya, za a daina kisa. Wane ya yi sata, ya kai nisabun da za a yanke mai hannu, an yanke mai hannu, to gobe wani zai ji tsoron yi. Wane ya yi kaza, ya yi zina, in mai aure ne an masa rajamu, an jefe shi, in mara aure ne an mai bulala, an tara mutane an masa. Walakum fil qisasi hayat, a cikin kisasi akwai rayuwa ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. To don haka yana da kyau a kiyaye haƙƙin ɗan adam da rayuwarsa na farko kenan. Shi yasa manzo Allah yake cewa: man qatala nafsahu bi shay'in fid dunya Uziba bihi yawmal qiyama. Wanda ya kashe ransa, ya kashe kansa da wani abu a duniya saboda baƙin ciki da ya sauka a gare shi, to za a yi ta masa azaba da shi a ranar kiyama. Kamar misali mutumin da ya sa wuƙa ya soka wa kansa, ko kuma a'a, ya hau bishiya ya rataye kansa saboda wata damuwa da talauci da kuncin rayuwa. To kaga wannan bai kamata ba. A musulunci bai kamata ka kashe ranka ba saboda wani kunci da ka shiga. Ka roki Allah ya yi maka wannan haƙƙin rayuwar taka, sai Allah ya tambaye ka a kansa. To shi yasa in san mu ka sha ko wani abu poison ka ɗauka ka sha ka kashe kanka, to a ranar kiyama za a yi ta baka wannan abun kai ta shansa, ko abin da ka kashe kanka da shi za a yi ta maka azaba da shi a ranar kiyama. To ya ku yan uwa, ya kamata a ce rayuwar ɗan adam a kare ta, a mutunta ta. Duk wani ɗan adam da Allah ya bashi rayuwa, wannan rayuwar tasa tana da muhimmanci. Ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ɗan adam ka kashe ran ɗan adam guda ɗaya, abin da ya fi sauƙi shine ka je ka rushe ɗakin Ka'aba. Ka rushe ɗakin Ka'aba shi ya fi sauƙi da ka kashe ran mumini guda ɗaya. Amma a halin yanzu al'umma rayukansu ya zama mara amfani, kamar rayukan kiyashi ake kashewa, ba a ɗaukan mataki. Da an yi rigima sai mutum ya soka ɗan uwansa wuƙa ya kashe ɗan uwansa, saboda ba a san muhimmancin rayuwar ɗan adam ba da kuma ran da haƙƙin da yake kansa. A ranar kiyama wanda ya kashe wani zai zo da ɗan uwan ya janyo shi yana fararar da jini, ya ce: "Sal haza lima qatalani." Ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni, me ne masa ya kashe ni, saboda siyasa, ko saboda ba ra'ayin mu ɗaya ba, a'a, ko saboda ina da kuɗi bai da kuɗi, ko saboda na fi shi ɗaukaka, ko saboda kaza. Allah, tambayi wani me yasa ya kashe ni, dan me ya kashe ni. To za ka zo ya za ka yi da wannan haƙƙin a ranar kiyama a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To don haka mutane ku ji tsoron Allah, ku san cewa idan ka kashe wani kai ma fa za ka mutu wata rana. Ana nan ana nan, duk daɗewar da za ka yi a duniya, to kai ma za ka mutu ka je ka tarar da wannan haƙƙin da kai na kisa. Kuma duk wanda ya kisa yake kisa a rayuwa, rayuwarsa ba taɓa kwanciya hankali ba, ba shi da kwanciyar hankali a rayuwarsa. To da ƙarshe muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kare mutuncinmu da addininmu da rayuwarmu. Nan gaba kuma insha Allah kashi na biyu za mu ji da wanne haƙƙi muka zo a cikin wannan shiri mai albarka. To insha Allah.